Zama masu cewa ai kaza ne a bar kaza, ba wai ka zaƙe a cikin harka a ce ana dama da kai ba.
Zauna a huta.
Ko yanzu aikin rediyo da nake shugabanci, wayanda suke ƙasa da ni immediately su nake abin nan.
Amma mai kallon mu da sauran mu zai mamaki. Da zan kai wani magana ka ce taron da aka yi a garin Kaduna a kusan baka sani ba ma.
Sai yanzu nan na sani.
To hakan yana nufin duk jaruman da suka dinga shigowa daga wurare wanda wasu ma kai kare ne suka ba sa neman ka kenan a yi zumunci ko a je a gaisa a yi ziyara da sauran abubuwa irin haka.
Yawancin su ma ai. Eh, gaskiya, gaskiya ba su, ai sun girma. Sun girma kuma sun kuɗi.
To ɗaya duk girman shi zai manta asali ne ko kuma zai manta tufiyar da ya fito ne.
To ai ka san ɗan adam ai ba kowa yake gane, yake la'akari da mafari ba misali. But akwai waɗanda kai musu dukansu ba wanda ban riƙe su ba, ba ma wai abin faɗa ba ne. Dukansu musamman ma ai an samu problem a Kano lokacin rabo. Sun dawo nan, da suka dawo nan ai mu ne jigo, mu muka ɗauki ma shari'a, dole muka sa gwamnatin Kano ta yafe musu. Kotu a nan ta ba da protection da ana bin su kaman ɓarayi.
Kamar zomo da mai farauta.
Yauwa a je a kama su a kore su haka kawai. To da suka zo nan ni na jagoranta, aka kai ƙara muka aka kamo rabon shi ma ya zo. Ya zo nan gidan da ake an zo hira da shi yana zagi, suka zo za su buge shi. Ni na zo na hana, da sun kashe shi. Na zo na ƙwace shi na tafi. Amma daga baya ya turo har mu ma ɗin a zo a kama. To amma da yake kasan Kaduna da bambanci, akwai dokoki a lokacin kuma Ramalan Yero shi ne mataimakin gwamna kuma shi mutumina ne. So kuma ya ce bai ga dalilin da za a zalunci mutane tunda an sun ce ba sa son su a can, sun zo nan, nan ba su karya dokan jiha ba. So ba za a bari a zalunce su ba. To an musu, but it's not easy ai. Abin an daɗe kuma ba na expecting dama su bauta ko duk abin da za su yi sai sun yi. Na ji mamaki na ga Alhassan Kwalle. Ne wanda da ai ba yanda za a yi su shigo ba su faɗa mun ba. To amma yanzu they don't need us. Ai an riga an yaye su. Ta yin an haɗu misali ko kuma in ana neman alfarma kamar yanzu akwai mawaƙi da yake ya ce cajin shi miliyan 1.5 ne. Aka bi ta hannuna na ce na yanke cewa ba ma wani ba ne Ali Jita. Ya ce na yanke za su baka miliyan 1. Ya ce ciyaman shi kenan. So in irin wannan misali ya faru, zan na ɗaga waya na kira su, ba wanda zai ce mun, ba wanda zai mun musu cikinsu. Na ce a yi kaza ba za a yi ba to amma abin da bai shafe ni ba ko ba a ce in ji ba ni ma ba na ji. Saboda ni matsalolin da suke gaba na ma yanzu sun yawa ballantana in je irin wannan ko da an gayyace ni wannan bikin da aka yi.
Sun yi tare sun yawa. Amma a lokacin da a ce sun gayyace ka sun saka a cikin wannan tawaga na zuwa rabon wannan, za ka shigo cikin tawaga kai ma za ka kasance tare da kai a yi komai a gama.
A'a, ai na wuce wannan sha'ani kuma.
Me yasa?
Na wuce wannan sha'ani.
To a waya matsayin ku na iyaye kenan.
Ai ba na iyaye ba ne, ai su waye ne suka yi su waye ne Ahmad ne. Ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba ni tun da nake a duniya.
Abdulrahman.
Kamar yanzu wanda ka ga an nuno su mawaƙan da sauransu ban taɓa ganin su ba. Yawancin 'yan fim ɗin nan mata da ake nake ganin su. Ni fa duk wanda na sani tun lokacin su Fati Ladan, su.